Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Za mu ci gaba da tattaunawa a game da ire-iren auren Hausawa. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne auren sadaka. Auren sadaka aure ne wanda ake ba wa saurayi mace aure ba tare da ya biya sadaki ba. Hakan ya sa ake kira auren sadaka. Amma ba wai ita macen ba ta amfana da sadakin ba ne, a'a, a irin wannan yanayi mahaifin matar ce ko yarinyar ko ita amaryar ke biyan sadakin, ke ba da kuɗi adadin sadakin da aka yanke a matsayin sadaka ga shi mijin nata. Kenan tamkar kuɗin sadakin ne aka ba wa shi mijin sadaka, ba wai ita matar ce kacokan aka ɗauka aka ba shi sadaka ba. A nan idan hakan ya faru, a bisa ga al'ada za a ga akwai waɗansu dalilai da dama da kan sabbaba auren sadaka. Daga ciki akwai matuƙar ita yarinyar tana da wasu lalurori ko waɗansu matsaloli waɗanda suka sa aka guje ta, wato samari sun guje ta, ba ta da manemi saboda ko muni ko kuma wata illa ko lalura da ke tattare da ita, sai a ga cewa to a madadin a ta ijiye ta a gida, me zai hana a samu wani ko ɗan garmi-garmi makamancin yanayinta sai a ba shi auren sadaka. Wani lokaci kuma wadata ce kawai ta iyayen yarinyar ya sa suka ga cewa me za su yi da sadakin mutum, su suna da abin da suke buƙata don yi ma ɗiyarsu komai da komai. Sa'annan kuma hakan suna tunanin tamkar samarwa 'yarsu wata martaba ce a ba da ta sadaka ba tare da an anshi komai daga hannun saurayin ba, matuƙar da ana tunanin cewa shi saurayin ko mijin nata bai da ma halin biyan sadakin, to bari a ba shi ita kuma a ba shi a matsayin sadaka. Hakan zai sa ya karɓe ta hannu biyu, ya girmama ta, ya mutunta ta, ya daraja ta. Su kuma a gare su sun fi ƙarfin jiran amsar abin da zai kawo musu a matsayin sadaki, bari su su biya sadakin su ba shi sadaka. A hakan sukan iya ma ɗiyar gata, wataƙila an aurar da ita tare da sauran 'yan uwanta, aka amshi sadaki 5,000 5,000, ita kuma sai babanta ya ce ya biya sadakinta 100,000 lakadan a matsayin sadaka. Wani lokaci kuma shi saurayin ne ke da wani abu na karama wanda mahaifin ita yarinyar da aka aura masa a matsayin sadaka suke ganin ya dace ya kasance ɗaya daga cikin zuriyarsu, don haka bari su yi wuf su aura mishi ɗiyarsu domin a haɗa jini, a haɗa zumunta, a haɗa dangantaka, a haɗa alaƙa mai ƙarfi a tsakani. Wannan dalili ma kan sabbaba auren sadaka. Haka kuma wani lokaci akan samu malami waɗanda malanta yake ba shi da ƙarfin da zai iya riƙe biyan sadaki tare da sauransu, sai a ce to saboda iliminsa da kuma karatunsa na addini, to bari a ba shi mata sadaka. Ana tunanin cewa ko ba komai ita kanta ba zai bar ta a cikin jahilci ba, sannan 'ya'yan da za su haifa ma ba za a bar su cikin yanayi na jahilci ba. Misali, akan iya ɗaura auren sadaka ba tare da mijin ya san cewa shi aka ba wa matar ba, ita ma kanta matar ba tare da ta san cewa shi ne mijin nata ba. Don haka kawai sai bayan ɗaura auren sannan za a tuntuɓe shi a ce kai ne fa Allah ya baka wance yau. To a lokacin nan yake sanin cewa ashe auren da aka ɗaura da shi ne, duk da ya ji an ambaci suna kwatankwacin sunansa, amma suna linzami ne. Da haka zai ta mamakin me ya faru, ya aka yi. Wani lokaci kuma su kansu iyayen a zamanin da sukan ɗaura auren ɗiyarsu a matsayin auren sadaka ba tare da su kansu sun san cewa wa suka ɗaura auren da shi ba. Da haka sukan ce sun ɗaura auren da Muhammadu. Da haka duk wanda suka fito suka ga ya kwanta musu a rai Sai su ce to fa malam, kai ne fa aka ɗaura auren da kai. Ko da ya ce sunan shi Umaru ne ko Haladu ko Jibrilu ko wani abu makamancin haka, za su ce ai duk mai suna Muhammadu, duk wani musulmi ai Muhammadu ne. Da haka je ka, Allah taya ka riƙo, ka je ka nemi inda za a saka maka mata anjima idan Allah ya kai mu. A nan zan dakata cikin wannan shiri. A ci gaba da liking, a ci gaba da subscribing, a ci gaba da sharing. Naku Yakubu Muhammad, na gode, Allah saka da alheri.